Ce addu'a irin tamu shine ya yadda yana cikin jin daɗi ya ci kajin shi shi kaɗai a gidansa. Kai kuma ya shiga wahala sai zai ce mala a samu a addu'a, magauta sun dame mu. Amma sharaɗi in zaka zo mutum ya taimake ka da addu'a a matsayin shi na limami, taho mashi da kaza guda ɗaya ga sassa mana. Malam muna buƙatan addu'a ne, taho mashi da wani abu na tukuici ka bashi farin ciki, kai tawassuli da wannan farin cikin. Mamaka in tana nan, manzo Allah ya ce abu yayi turnuku, kai kawar mama ma ba uwar mama su turguda, kawar mamaka in tana nan. Aka ce siye wani abu na mai fa'ida da take so ka kai mata, za ta dinga Allah ya albarka, Allah ya tsare, sai ka ce mama muna buƙatan addu'an nan daga gare ki. Wani dattijo mai kima mai daraja, wani bayin bawan Allah da ake kallo, mutane da suka tasa Qur'ani suna ta karantawa, ku yi musu hidima su yi muku addu'a. Amma mutum zai zo ya same ka kana cikin ɗalibai, ka buga nan ka buga, zai ce malam a sa ma addu'a muna da buƙata, ka fa ka manta sharadi yake sa maka. Kaga wannan sakaci da ganganci yasa komai yake faruwa. Shi yasa idan mutum ya zo ya ce alga ta malam ina cikin yara ko ɗalibai, dala a sa na a addu'a, sai in ce kana cikin jam'i ne na musulmai baki ɗaya. Eh a sosai kuwa, wala ibadullahi salihina ya Allah sasu shi sasu jiki, amma in personal pay before service. A sosai kuwa, a ka zama kana da sharadi ai, zan maka addu'a wallahi kuma Allah zai amsa. Dan gurin wa muka je? Allah. To amma nuna ihsanat na addu'a, ita ma addu'a za ta fi shuke ta tafi inda ake so. Amma ka same shi a bacin rai kuma ka ce maka addu'a, kana tafiya tsaki zai yi. To gwaran da na gaya ma gaskiya. To mu sani kan mu miƙe ƙafa. Wannan ita ce shirka gingime miya da take raba bawa da Allah. Amma ku duba hikima ta Allah. Allah ya ce sai aka yi nasiha. Duk gurin mai boka ka sani, amma sai aka yi maka nasiha. Da aka yi maka nasiha, aka ka ji tsoron Allah, sai ka tuba. Sai Allah ya ce to an kulle maka wannan zunuban, an yafe maka. In ka je wuta, in ka je aljanna, in aka je lahira ba za ka shiga cikin wuta ba, za ka shiga aljanna ne. Saboda Allah ya ce fa in tabu wa aqamu salata wa atu zakata fa ikwanukum fid dini, fa in tabu wa aqamu salata wa atu zakata fa kallu sabilahum, inna Allaha kana ghafurur rahima wa kana Allahu ghafurur rahima. Ga sanar duk Qur'ani duka gafara gafara gafara. Babban abin da Allah yake so ya san mu masu zunubi ne, dole ne sai mun saba ma Allah. Amma ta wani hanya in mun saba sai Allah ya ce to mu nemi gafara. Wasu ko ai kun ga Allah labari ya ba mu ma, ya ce istaghfir lahum aw la tastaghfir lahum in tastaghfir lahum 70 marra, Allah ya ce ba za a gafarta musu ba. Ku kalli Abdullahi bin Ubay bin Salul, sai dai ya munafinci manzon Allah ta ko'ina, amma aka ce shi lamarin shi wannan babba ne, shi annabi ya munafinta. To akwai wanda suke munafinta annabi fiye da Abdullahi bin Ubay bin Salul a yanzu. A wancan zamanin muna ana kallon shi da girma, to a wannan zamanin ana tripling ɗinsa. Amma duk da haka kyakkyawan mu'amala ta manzon Allah, ƴaƴayen shi mutanen kirki ne. Da ya tashi gargara zai mutu, ya ce ya Rasulallah, ina neman abu guda uku a wurinka ina bar duniya. Abu uku nake nema a wurinka. Ya ce me kake so? Ya kai Abdullahi bin Ubay bin Salul. Umar na cizon yatsa yana ɓata rai a wurin. Ya ce na ɗaya, in ka ji mutuwata ka ɗauki suturar jikinka ka baya a yi min likafani. Na biyu ya ce in na mutu ka yi min sallah. Na uku ya ce ka yi min addu'a. Kuma manzo Allah ya ce ya alƙawari kuma zai yi. Shi yasa lokacin ya mutu, yana mutuwa, ɗansa mutumin kirki ne zo ya ce ya Rasulullah, kana da alƙawari da ni da babana. Ya ce wannan haka ne. Lokacin da manzon Allah ya ɗauko kayan haka ya miƙa masa, a daidai lokacin Allah ya ce mala'ika Jibril suna fita hannun annaba tsine mu kayan. Duk wata rahama da ni'ima a cire daga kayan manzon Allah, a bashi a gidan manzon Allah tsuran tufa aka ɗauka. To wannan tufafin an kai, yana ganin tufafi zai yi rahama ko? To an cire rahama. Sai sallah.
Sai da aka taru aka ja aka ce manzo Allah, to an fita da kai kuma alƙawari zaka cika, ce za mu cika shi. Da ya zo ya tsaya zai mai sallah, Sayyidina Umar ya ga cewa yana tsima, ya ce bai san lokacin da ya riƙe rigan manzon Allah ba, dan manzon Allah ya ce ya Rasulullah, munafiki ne, ka dawo ba ka kai mai sallah. Sai ce ana alal ikhtiyar, Allah ya bani zabi, kar ka damu. Sai ayan nan ta sauka, kama yi sallah. Aka ma ce ma aka ce mishi addu'an da ya ce to wala taqum ala qabri, daga yau kai annabi kaka kara. Su mutanen banza ne, shirka da kafirci suka tasa gaba, kakka soma rigan camouflage ne na musulunci, amma zuciyar ta kafirai ne. To kun ga wannan gingime mai shirka wuta take kai mutum, duk kuma wanda ya je shi ya sani. Akwai kuma shirka wacce ba ta kai mutum wuta, amma dai istighfari ake nema. Muna faɗan shi, amma wallahi sai muga kaman ba komai ba. Sai yanzu kana da kai da 'ya'yanka, sai kuka ɗauki sharon aka luda ku da iyalanka, kowa na ciki, kuka yi nan kuka nan sa za ku yi sakkwata ƙauye. To kun zo kuna cikin tafiya, sai wani mummunan hatsari ya zo, sai ya zama kai ne kadai kake la haula wala quwwata illa billah, la haula wala quwwata illa, kuma ga ka a gefe, amma kai Allah ya baka dama a lisan ɗinka kana la haula wala quwwata illa billah. Amma shi in person na mutanen ciki da iyalanka suna wayo baba, baba taimake mu, wayo kaza. Sai Allah ya anshi wannan addu'an kai mai gidan da kake addu'ar, motar bata kifa da ku ba. Sai an koma gida, sai yara su dinga ba da labari, kuma yaran nan matasa balagagu ko matan ko kaza, kai ba daban kai ba daban direbanmu ya iya tuƙi ba, da ya zama mutu. Dalawa ya tara mota, amma suwa suke kallo ya tara mota? Direba. Kun gane? To wannan kada mu kuskura mu lalata alakanmu da Allah. Shirka yana ɓata zuciyar ɗan adam kamar yadda hanta ke, kamar yadda ciwon hanta ke ɓata zuciya. Shi ne sa ya ce muku Allah ta shirku bihi shay'a. Sai ce to wa bil walidaini ihsan. Shi yasa hikima ta Allah, kowace gaban izu 20 na Alƙur'ani sai da Allah ya kawo wa wasailal insani bi walidayni ihsana, wa wasailal insani bi walidayni husna, wa wasailal insani bi walidayni hamalatu ummuhu hana ala wa fisalu fi amin an ishkur li wal walidayka ilayya al-masir. Allah sai da ya kawo wa'annan gabobin guda uku. Me yasa? Ana so a nuna mana girman iyaye bayan Allah da bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Din nasfasin da ke gabanka kai mamaka ne sai babanka. Shi sa ce wabil walidain ihsana. Allah yana nuna cewa iyaye kyautata musu ake, amma ba bauta musu ba. Bautar iyaye haramun ne. Mama duk yadda matsayinta ya kai sai ta ce maka ɗan nan zo zan kwashe ka in kai ka gurin shirka, haram. Ba za a yi mata ɗa ba. Malami a halari ya ce la ta'ata li makhluqin fi masjidiil khaliq. Wanda zai saba ma Allah ya cire maka ya cire farfajiyarka a gaban Allah da manzo, ana baran-baran da shi ne. Shi yasa wai menene an gama? To ina zuwa. Shi yasa sai Allah ya ce wa ba da bainana wa bainakum al-adawat wal baghdha'u abadan hatta tu'minu billahi. Annabin Allah ne yake gaya mawa babansa cewa to baba yau mun raba junction da ba ni baka, saboda baka ba Allah. Amma bai hana ba kuma in ya ce mai zo nan za ka tafi tallan gumaka, ya ce to in ya ɗauka sai ya tafi yana cewa waye zai siya abin da ba zai amfane shi ba, kai ka siya? To shi yasa ban cika son wa'azin minti 2 minti 3 ba. Gashi a yi haƙuri, ɗan abin da muka faɗa Allah ya sa ya tsiratar da mu ran tashin alƙiyama. Na so ya ban mu mu ƙarasa, amma ya ce biyu, kuma ni na san minti 20 na zai yi ba, amma an zo an mun kiki kaka a daidai lokacin kuma da ake karatu, kuma an ɗibo gangara. To Allah ka shiryar da mu, Allah ka shiryar da zuri'anmu, Allah ka haɗa fuskokin mu aljanna, Allah ka haramta mana shiga wuta. Kaf ɗinku mai buƙata a nan Allah ya biya mana, ya fara biyan nawa kafin naku. Allah ya amintar da mu. Subhanakallahumma rabbi wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
A takbir. Malam Umar Mikael Ali.